Misali, kaddara za a yi taron saukan Alƙur'ani da yin addu'a ma ƙasa. Don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, suwaye ahlul Qur'an? Don Allah, suwaye ahlul Qur'an? Ba issue bane na maganan ƙungiya da sauransu. An san waɗanda su ɗin nan ma'abota Alƙur'ani ne, amma wasu ne fa kawai fa a sama da su yi hijacking, a siyasantar da sunan addini, a siyasantar da sunan abubuwa, sannan a zo ana tallata wa mutane, ana cewa mutane an yi aiki. Har yanzu wannan wala tashtaru bi ayatin lahi samanan qalilan, kar ku sayar da ayoyin Allah da abun duniya ɗan kaɗan. Kullum ana addu'a, masu yin addu'a kullum suna addu'a. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi duk shekara sai an tara mutane, ba wani yake ba da kokobon sisi ba. A Bauchi sai an tara mutane, an yi zikirin Juma'a, an yi addu'a wa ƙasa. A Abuja akwai wakilin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yayanmu Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yake jagorantar wannan halakan da zagawan ana yin zikirin Juma'a a manya-manyan masallatan ƙasan nan, guri-guri ake bi, ba kuɗi ake biya ba. Amma shi wannan haɗin kan, mu ba mu san language ba, mu san yanzu me ake nufi da wannan haɗin kan ba, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Kuma su ainihin ma'abota Alƙur'anin su fa an ajiye su ne a gefe kawai, ya zamo da sunansu ake yin amfani. Suna nan a Maiduguri, suna nan a Yobe, suna nan a Bauchi, suna nan a Kano, suna nan a gurare. Amma har yanzu ba a gaji da siyasantar da sunan addini da sunan ba mu tsoron me zai je ya same mu, ba mu jin tsoro. Nawa za a ba mu? Wallahi mutanen nan sun gama girmama malami in ya je gurinsu su ɗauki miliyan 2, miliyan 5 su bashi. Yaudara ne. Matasa kuma su ɗauki 200,000, 500,000 a basu, a ce ku je ku ce kaza, ku je ku yi kaza. Duk da na faɗi cewa akwai waɗanda suna shiga da kyakkyawan niyya, amma wannan abun ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Don Allah a bar mu mu nemi sassauci a gurin Allah, mu nemi rahaman Allah, mu nemi jin kan Allah, mu nemi jin kan Allah. Ni iya abin da na fahimta shi na faɗa, wa ma shahidna illa bima alimna. Kuma na san ana wannan kiraye kirayen, kuma duk musulmi mai imani, halin da ƙasar nan take ciki, wallahi ba zai shiga ya shiga cikin al'amarin da za a ci gaba da gana wa mutane azaba a ƙasar nan ba. Duk mai imani, musamman yankinmu na arewacin Najeriya da tsaro ya taɓarɓare. Akwai wanda na san shi, mun yi aikin hajji tare da shi. Bayan dawowansa daga aikin hajji ya ɗibi iyalansa daga Kano zai tafi Sokoto, da shi da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya 'yan fashin daji suka tsare su. Da ƙyar shi ya sha, suka harbi matansa, da suka ga jini yana zuba suka ajiye matan, suka tafi da 'ya'yayensa wajen 'ya'yaye guda huɗu ko biyar. Yanzu sama da wata 4 babu labarin waɗannan yaran har yanzu. Sun ce a kai musu mashina, a kai musu kuɗi, a kai kaza, a kai kaza, an kai musu, sun kuma ci gaba da riƙewa, sun ce sai an ci gaba da basu kuɗi. Ƙasan da muke ciki kenan, musiba ce take da'ira akan mutane. Yau wane ne, gobe wane ne, jibi wane ne, jibi wane ne. Ai an san masu ƙur'anin, a je a babba su abin sadaka kawai, a je a ba su. Mun kai zawiya kaza ku yi addu'a, zawiya kaza ku yi addu'a, amma a zo a ce za a tara mutane a Abuja. Mu ba mu ce kar a tara mutane ba, to amma muna faɗan a ji tsoron Allah a wannan abu. Gaskiya a ji tsoron Allah. Kuma waɗannan malamai da yawa suna da mutunci a gurin mutane, suna da kima a gurin mutane. Kuma har yanzu mutuncinku kuke daɗa sayar ma waɗannan mutanen, mutuncinku ne. Maganan haraji ya zo, an ce a je a kira malamai, su da su zo su yi magana. A'a, maganan kaza ya zo, a ce a kira malamai. Wai hatta ɗan siyasa shi zai je ya yi abun da laifi ne na ƙashin kansa, ba zai iya kiran 'yan jagaliyan siyasansa wanda yake ba su kuɗaɗe ba. A'a, malamai ne za a nema a saka su a ce ku je ku yi magana. Allah mai iko.
Me ya same mu? Kwaɗayin me muke yi? Me ake nema a duniya? Mutum me zai samu a duniya? Mutuncin mutum ya fi mishi. Kar mu zamanto cikin masu turbuɗar da kanmu. To ni wannan nasiha da nake yi, da farko ina nana ta kira zuwa ga waɗannan malamai da cewa amana ne Allah ya ba su na al'umman manzon Allah, kuma in sun ci wannan amanan, Allah Ubangiji ba zai bari ba. Amana ne Allah Ubangiji ya ba su na rayukan al'umma, na addinin al'umma. To ya zamo dole su zamanto ƙawwamina bil qist, tsayayyu da adalci, tsayayyu da adalci. Malamai ba mala'iku ba ne, malamai ba annabawa ba ne, da su iya yin kuskure. Amma kuma malamai ya kamata su san kiman kansu, su san darajar da Allah ya ba su. Har yanzu da a zo ɗan fim ɗin Hausa kaga ya fi malami kima a gun ɗan siyasa. Har yanzu da ka iya ganin haka. Malami ya zo an haɗa shi da 'yan fim ɗin Hausa ko an haɗa shi da, ba wai ina zagin 'yan fim ɗin Hausa ba ne, ku yi haƙuri, amma malamai suna sama, malamai suna sama, su ɗabaƙansu su magada annabawa ne. Amma har yanzu malami zai zo a haɗa shi da 'yan jagaliyan 'yan siyasa a reception, suna zaune suna jiran ɗan siyasa sama da awa kaza. Har yaushe irin wannan? Saboda haka dan Allah, a kiran da zan yi na ƙarshe cikin wannan abin, na farko, mu ji tsoron Allah dukanmu. Waɗanda ake kiransu dan ana ganin ba su da shi, ana yaudaransu da ɗan wani abu ɗan kaɗan. To abin da Allah ya ba mu na Alƙur'ani da sani, da abin da Allah Ubangiji ya ba mu na imani da haƙuri, ya fi mana duniya da abin da yake cikinsa. Kuma kar ku tsammaci cewa za ku yi amfani da waɗanda su ba su damu ba, da su ba da mutuncinsu da lokacinsu domin su tallata manufofinku. Ku zaci cewa su masu mutunci da za su zauna a gefe su yi shiru su zuba ido, saboda suna tsoron su yi magana, idan sun yi magana a ci mutuncinsu. Wallahi muna shirye da duk wanda muka ga ya saka manufan cutar da al'umma, muna shirye da mu yi magana. Ai ba a ɗinke bakinmu ba. Kuma yanda in kun yi magana za a ji maganan ku, ma in mun yi magana za a ji maganan ku. Kuma mutane da hankalinsu ba mahaukata ba ne, su suna da rariyan da suke tankaɗa al'amari. Ko kuna da saɓanin fahimta da mutum, in ka faɗi gaskiya ya san gaskiya ne. Ko shaiɗan ne, in ka faɗi gaskiya ya san gaskiya ka faɗa. Ko makiyinka ne ya in ka faɗi gaskiya dai ce wane fa gaskiya ya faɗa, ni dai bana tare da shi ne. To ya zama dole mu haɗa zuciyarmu, mu tuna da Allah, mu tuna da kar mu yaudari Allah, kar mu yaudari mutane. Saboda a cikin wannan abin yaudara uku ne, yaudara uku ne. A yi haƙuri da kalman amfani da kalman yaudara da na yi. In ma wasu su ba yaudara suke nufi ba, to a ciki akwai masu yaudara. Na farko, yaudaran Allah. Yaudaran Allah, yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Suna yaudaran Allah tare da sun san ƙarya ne, ba mafita ake nema ma ƙasan ba, kawai wasu mutane ne, masalih ne na 'yan siyasa. Wannan yaudaran Allah ne, kuma yaudaran muminai ne. Kuma ba wani kuke yaudara ba, kanku kuke yaudara. Yaudaran zai dawo kanku ba tare da kun sani ba. Na biyu, yaudaran jama'a. Amana, mutanen da suka ɗauki amanan addinin su suka baka, tsaban ɗaukan amanan addinin su, sabila da addini da rayuwa da lahira duka yana cikin addini. Don haka mutum ya yarda ko me kace masa akan duniyansa ya yarda ya bi ka, kai kuma a lokaci guda ka sayar da shi ne. Cin amana ne wannan, yaudaran mutane ne. Allah ba zai bari ba. Annabi ya ce la imana liman la amanata lahu. Kuma babban amana shine amanan addini, amanan saƙon Allah. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amanan addini na farko shine number one, amanan addini. To sun baka amanan addinin su, ka faɗa mana za mu ji, da mu saurara, da mu yarda. Kai kuma a lokaci guda sayar da su kai. Na uku kuma yaudaran kai, yaudaran kai.
Kai da kanka baka da asiqatun nafsiyya, baka da natsuwan zuciya akan abin da kake aikatawa, baka da shi. Kai da kanka ka san in ka koma gida kai hisabi ma kanka da kanka, kai ka san wannan abun ba ma Allah kai ba, kai ka san wannan abun ba manzon Allah kai ba, kai ka san wannan abun an ɗibo mumine ne bayan Allah masu kyakkyawan zuciya an saka su an mai da su ul'uba. Ga mahaddata Qur'ani suna ta cewa su ba su san da wannan labarin ba, su ba su sani ba, su ba su da labari, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza, su ba su da labari, su ba su sani ba. Mahaddata Qur'ani ga suna ta fitowa suna faɗa, garada da sauransu da malaman Qur'ani da malaman tsangayoyi suna cewa ba su sani ba. Kuma idan ba siyasa ba ne, kowa ya yi a zawuyansa mana, kowa ya yi a tsangayansa mana. A'a, to idan misali daidai ne a haɗa su, a haɗa su a yi abin da zai amfani su. Tun yaushe ake magana akan almajirai da halin da almajirai suke ciki? Tun yaushe ake maganan a tsara institution na almajirai domin a taimaka musu? Sai karya da yaudara. Almajiran ma da aka tasan ma koransu da cin mutuncinsa da aje tsangayansa a kama su, yau ne ahlul qur'ani? Dan Allah, yau ne ahlul qur'ani wai suna da wani amfani wai da a kira su a tara su a Abuja ƙarƙashin kungiyoyi, kungiyan kaza, wai sunan abu ma wai bikin alqur'ani? Ni gaskiya ban fahimci wannan abun ba, kuma wanda ya fahimta ban ce masa ba haka ba ne, amma duka dai a dudduba a ga maslahan al'umma, a duba a ga amanan Allah, a duba a ga amanan manzon Allah. Kuma duk wanda yake da maganan da zai yi na fatan baki, da yanzu idan da a ce wasu ne kawai suka tsara deal ɗinsu na yadda za su samu kuɗinsu, ni ba zan fito in zo in yi magana ba, ni ba zan ce komai ba, a ba abin da zan ce. Amma an shigo da Alƙur'ani a ciki, an shigo da malamai a ciki, kuma malaman da jiya jiya suna ta kuka suna cewa mun yi ba daidai ba, mun yaɗa wani fada su wani abu da sunan musulunci, wanda yanzu yau idan abu ya faru da a ce musulunci ne ya yi wannan abu. Jiya jiya fa suka fito suna wannan magana, yau kuma an fito ana magana gashi na za a je a yi taro kaza. To waye zai ba da kuɗin in an yi taron? Kowa ya san gwamnati ita da ta ba da wannan kuɗin. Abin da ake nema kenan, abin da mutane suke nema kenan. Eh, ku ba wa mutane amsa. Da me za ku gamsar da mutane da wannan tsanani da ake cikin rashin tsaro? Da me za ku gamsar da mutane da shi? Babu da abin da za ku gamsar da mutane da shi, yaudara ne kawai. Saboda haka gaskiya ina mana nasiha gaba ɗaya a ji tsoron Allah. Kuma muna kira zuwa ga manyanmu wanda suke cikin wannan al'amari. Akwai manyanmu da muke kyautata musu zato, to mu muna ba da shawari su yi taka tsantsan, su yi taka tsantsan, saboda kar abu ya zama ul'uba ne kawai da a ɗibo ku a saka ku a gaba, a gani a ce hadda wani a ciki, alhali kai ma kowa nan bai da cikakkiyar dama akan wannan abin, shi dai kawai kyakkyawan niyyansa ya kai shi zuwa ga shiga cikin wannan abin. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi. Wannan dai abin da za a yi ba abu ne na haɗin kai ba gaskiya, abu ne da a yi na maslaha, na mafita. Shi haɗin kai a bayyane yake. Menene haɗin kai? Shine kowa ya iyar wa karantarwansa ba tare da ya kafirta wani ko ya ci mutuncin wani ko ya ɗauki makami akan wani ba. Na farko kenan. Saɓani yana nan, sunna ne na halittun Allah a wannan doron duniya. Don haka ka kyautata mu'amala da wanda kake da saɓani da shi akan wata fahimta ta addini, amma dai saɓanin ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Idan abu ya zo a samu a haɗa kai. Yanzu akwai Supreme Council, Supreme Council na ƙasa. Supreme Council ɗin nan me suke yi? Menene suke yin shi? Su Supreme Council ɗin me suke yi? Ai muna jin labarin abin nan. Ni ma an taɓa gayyata na Supreme Council ɗin, an gaggayyace ni ma. Gani ne kawai abu ne na abin da ake so kawai, ana son alaƙana maka abin da ake so ka je ka ce. Ni kuma ba yaron wani ba ne, ni muridi ne daga cikin muridan Shehu Tijjani, ni muridi ne daga cikin muridan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ba yaron kowa ba ne. Duk wanda kuka ga muna abin nan da su, Magabatanmu ne da muke ganin kimansu. Ba wanda yake saka ka kai komai, kuma ba mu neman kowa a gurin komai, a gurin Allah muke.